Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci kuma a tashar mu na Zee Darussunnah TV 2. Muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Mun gode. Insha Allah mun kawo muku amfanin shukar tazargade. Amfanin da tazargade yake yi, na farko, yana rage raɗaɗin ciwon jiki ko na gaɓoɓi. Na biyu, yana kashe cutar zazzaɓin cizon sauro, wato malaria. Da sinadarin wannan shuka ne da kuma wasu na daban ake yin maganin malaria. Na uku, yana ƙarfafa garkuwan jikin ɗan adam domin yaƙi da cututtuka da yaƙi da cutar ciwon daji, wato cancer. Na huɗu, yana maganin matsalar ciwon ciki wanda yake da alaƙa da matsalar maɗaciyar hanta, gall bladder disorders. Na biyar, yana kashe ƙwari, kunama da korar macizai a gida, a zuba ta a wurin ko a yi hayaƙinta. Na shida, yana maganin cizon ƙwari, a shafa mai ɗinta a wurin cizon a fata, insha Allahu za ka samu sauƙi. Na bakwai, yana koran iskan jinnu da harin mayu, ko in ce maita, a yi hayaƙinta ko kuma a yi shayinta a dinga sha. Na takwas, yana maganin rashin narkewar abinci a ciki. Na tara, yana ƙara wa mutum sha'awa. Na 10, yana maganin ciwon damuwa, wato depression. Na 11, yana maganin yawan mantuwa. Na 12, yana maganin rashin cin abinci da sauran abubuwa daban-daban tana magani. Amfaninta na da yawa. Yanda za a yi amfani da ita kamar haka: Na farko, a yi shayi da tazargade, a tace shayin a sha ruwan. Idan an samu zuma a sha, idan babu zuma za a iya shan ta ko babu zuma. Na biyu, a yi hayaƙin tazargade da garwashin wuta domin koran iskan shaiɗanu ko harin mayu da maita. Sai a lulluɓe fuska da zani a yi hayaƙinta. Za a iya kuma yin shayinta a sha. Na uku, a zuba ta wurin da macizai ko kunama ke zama a gida ko hanyarsu na wucewa, insha Allahu za su gudu. Na huɗu, a shafa manta a jiki inda yake ciwo, insha Allahu za a samu waraka. Abubuwan da za ta iya haddasawa mara adadi, wato side effect ɗinta. Yin amfani da ita na tsawon lokaci da adadi mai yawa yana iya sanya abubuwa masu illa ga lafiya maimakon neman lafiya. Tazargade na iya sanya mutum ganin waibuwa ta ƙarya saboda yawan shanta. Tana kuma iya sanya rashin bacci, mafarkin ban tsoro ko juwa ko kyarma, ciwon ciki da sauransu. Gargaɗi: kada mace mai juna biyu ko shayarwa ta yi amfani da tazargade, za ta iya zama abu mai haɗari gare ta da yaronta. Wannan bayanai ba sa nufin tazargade za ta iya maye gurbin magungunan da ake baiwa mara lafiya a asibiti. Bayanai ne kawai da mai bincike ya ciro ta daga wasu maɓuɓɓugan ilimi wanda suna buƙatar ƙarin hujjoji, bayanai da binciken kimiyya na masana akan amfaninta. Kafin cikakken amfani da ita, ku nemi izinin masana kuma ƙwararru zuwa ga mara lafiya. Amfanin tazargade kenan muka kawo muku a wannan tasha na Zee Darussunnah TV. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu na Zee Darussunnah TV domin kawo muku shirye-shirye masu amfanarwa da kuma kiwon lafiyar mu. Nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a shiri na gaba.
محمد سيد الكونين والثقلين